Wannan ya ce assalamu alaikum wa rahmatullah. Allah ya saka wa malam da alkhairi ya ji kan iyayenmu gaba ɗaya. Don Allah malam, mata ce ta yi aure sai ya zama mijin sana'arsa sata ne ko sai da kayan sata, har ma 'yan sanda da sauran jami'an tsaro sukan kama shi, sannan baya sallah baya azumi. Ta tafi gidansu sai aka yi musu sulhu, aka rubuta takarda kan cewa zai nemi sana'ar yi ya kuma dinga sallah da sauran farillai. Ta koma amma abin bai gyaru ba. Shin ya halatta ta nemi saki? Ba 'ya'ya a tsakaninsu. Na gode. Wato sharaɗin zaman aure, zamantakewar aure, shine za a iya tsayar da hukuncin Allah, kamar yadda Allah ta'ala ya ce in zanna an yuqima hududallah, idan suka san cewar suka sakankance cewa za su tsayar da wato a iyakokin Allah. Saboda haka sharaɗin zama a cikin rayuwar aure a san cewa za a tsayar da dokokin Allah tabaraka wa ta'ala. Allah ta'ala kuma ya ce wala ta'dhuluhunna an ya ayyuhal ladhina amanu la yahillu lakum an tarithu an-nisaa karha wala ta'dhuluhunna litadhhabu bi ba'd ma ataytumuhunna illa an ya'tina bi fahishatin mubayyina. Wato Allah ta'ala ya hana mutum a ce za a ƙwace abin da aka bama mace na sadaki sai idan dai sun zo da alfasha bayyananna. Wato in ta zo da alfasha bayyananna to ba zai yiwu a ci gaba da zama da ita ba. To haka zalika miji idan ya zamanto cewar yana zaune a cikin alfasha bayyananna, musamman kasancewar baya sallah baya azumi. Wannan rashin sallah da rashin azumi ai barin addini ne. A wajen waɗansu malamai mutumin da baya sallah da shi da kafiri duk ɗaya ne, kamar yadda yake a mazhabar Imamu Ahmad ibn Hanbal. Saboda haka wannan, sannan kuma ga ciyar da ita daga haram da yake, tunda sana'arsa sata ce da sayar da kayan sata. To amma ba za a gaggauta barinsu ba, yadda aka yi musu sulhu ya ɗauki alkawarin cewa zai samu sana'ar yi, sannan kuma zai rinka sallah da azumi. Wannan ya yi daidai wannan sulhu da aka yi musu. To amma da ya zamanto ya warware ya koma akan wannan sulhu, to lallai ta tsaya ta nemi a san yadda wato za a yi idan dai har wato ba zai shiryu ba, to a rabuwa ita ce ta ayyana, ba wai ta fi alheri ba, ita ce ta ayyana. Dole ya rabu da dole a raba auren nan, don saboda ci gaba da zama da shi halaka ne gare ta. Kuma musamman ba su yi zurriya ba, ba su haɗa zurriya ba, a wannan shine sai ta nemi mafita ta hanyar ta kai maganar wajen waliyanta. Idan kuma ya gagara sai ta kai wajen wato sai ta kai wajen, sai ta kai kotu ko gaban fadar sarki domin a shiga cikin magana. Sannan wannan ya ce menene ingancin hadisin da ke cewa Annabi Hudu yana kera jirgin ruwa, mutanensa suna sace kayan aiki, sai ya kai kuka ga Allah, sai Allah ta'ala ya saka shi ya yi laya guda huɗu da sunan Abubakar, Umar, Usman, Aliyu, ya saka a kowace kusurwa, duk wanda ya zo sai ya mutu. A wannan tatsuniya ce. Saboda na farko dai Annabi Hudu ba shi ne ya sassaka jirgin ruwa ba, Annabi Nuhu ne ya sassaka jirgin ruwa. Sannan kuma duk wani hadisi da zai zo da kaji an ce akwai, da kaji an ambaci laya, to wannan hadisi ba hadisi ba ne, ba ingantacce ba ne. Abinda kawai zaka samu akan laya daga hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam shine abin da yake inkarin wannan laya din. Man allaka tamima fala atamma Allahu lahu, wanda ya raya, wanda ya rataye laya, to kada Allah ya cika masa burinsa. Akwai wannan mugunyar addu'a da ta zo akan rataye laya. Saboda haka wannan hadisi ba ma ya buƙatar kai bincike a cikin littattafan hadisi domin ka tsaya ka san hukuncinsa. Wannan alamomin wato ƙarya, alamomin ƙirƙira a bayyana take a cikinsa. Akwai hadisai wanda suke daga kaji su za ka san cewa waɗannan ba zai yiwu a ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗe su ba, saboda sun ci karo da abin da yake sananne daga Alƙur'ani da ingantacciyar sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sannan ya ce, yawa malam, dan Allah ina da tambaya akan sallah ne. Idan mutum zai tafi sujada, me ake so ya fara zuwa ƙasa, hannunsa ne ko kuwa gwiwarsa ce? Allah ya sa mu dace. Abin da ya fi inganci shine wato hannunsa zai fara zuwa ƙasa yayin da zai yi sujada, kamar yadda ya zo a hadisin Abdullahi bin Umar radiyallahu anhu. Hannunsa wannan shine ya fi inganci. Idan kuma zai ɗago, gwiwarsa ita za ta fara ɗagowa, ba hannunsa ba, sannan ya ɗago akan gwiwarsa, kamar yadda waɗansu riwayoyin hadisin Wa'il ibn Hujr suka nuna. Wanda ya fi inganci shine wannan riwayar hadisin Ibn Umar da kuma kwatankwacinsa daga Abu Huraira radiyallahu anil jami'. To waɗannan su ne tambayoyi da aka rubuto. Muna roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa mun amsa daidai, abinda muka yi na kuskure kuma Allah ya yafe mana. Allah ya nuna mana gaskiya gaskiya ya ba mu ikon binta. Allah ka nuna mana ƙarya ƙarya ka ba mu ikon nisantarta. Allah ka samu mu zamanto jagorori ga masu tsoron Allah.
Haske mai leƙa gidan kowa Afirka TV.
KTV3 tafarkin rayuwa.